Lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ƙasar nan, ya karɓi ƙasar nan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya sa ya gama lafiya. Babu irin ƙoƙari da bai yi ba harkar security, kuma Allah ya taimaka aka fara samun security a ƙasar nan. An yi haka ko ba yi haka ba? Tun da aka fara sai aka ajiye addini, aka ajiye Allah, aka dawo kan siyasa, aka riƙa zagin dattijon nan. Ana cewa gara yunwa, gara insecurity akan yunwa. Na rantse muku da girman Allah, ba mamaki yanzu bala'in da muke fama na insecurity, addu'o'in da muka yi ta yi da abin da bakinmu ya ta yi ne farkon hawansa. Kuma Allah nan yana nan, ko mu kame bakinmu mu yi ta faɗan alkhairi wa mutanen alkhairi a lokacin da suka yi kuskure, mu san cewa ‘yan adam ne, in dai mu ahlus sunnan gaskiya ne. Aqidar mu ahlus sunna, annabi ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare shi daga kuskure, amma sahabbai za su yi kuskure da manya da ƙanana. Allah kuma yana labarta mana Qur'ani ya yafe wa sahabban nan duk abin da suka yi na kuskure, kuma suna yi. Banda annabi ba wanda ba zai kuskure ba, balle Muhammadu Buhari wanda ya zo ya samu ƙasar da lalatattu ne a ƙasar. Sayyidina Ali lokacin da ya hau kujerar mulki, sai aka zo an taru irin taruwa na wani ya daga hannu ya ce kai ba mutumin kirki ba ne, ba irin Sayyidina Abubakar da Umar ba ne. Sayyidina Ali sai ya ɗago hannu ya ce saurara, lokacin Sayyidina Abubakar da Umar iri na ne masu ake jagoranta, amma a lokacina kuma irin ka ne yan iska, don haka dole ni ma in canja. Ina ba ta an gane wannan magana. So da haka in bakinmu zai tsaya ya yi ta faɗan sharri kullum, mu kuma wani babban sharri shine mu namu ba ma son sa. Dan iska Bahaushe kenan, dan iska ba Fulatani kenan. I'm sorry a irin waɗannan kalmomin. Ka je ƙasashen gefe, babu wanda ba su san ciwon kansu ba sai ba Fulatani da Bahaushe. Mu ne mun mallaki miliyoyin kuɗi, amma yaran mu har a coci suna bara. Mu ne wanda ɗan uwanmu zai samu mu haɗu mu taimake shi da addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya masa jagoranci, mu rufa masa kurakuransa, mu masa addu'a tsakiyar dare, amma da mu ake haɗuwa a social media a ita tsine masa. Me yasa ba za a Allah ba zai tsine mana mu ba? Mu zama cikin tambada kullum. Ya ƴan uwa, wallahi ku duba irin insecurity da ake fama da shi nan yanzu a cikin yankin Gombe muke maganan nan. Yankin Gombe muna zaune lafiya ne, shi yasa ba mu san halin da ake ciki ba. Na yi tafsiri a Niger Delta daga Abuja, kafin mu wuce Lokoja, kafin mu isa Auchi, kafin na isa Benin, wallahi ni na san abin da na gani a hanya, kuma duk masu bin hanyar nan sun san irin insecurity din. Zan yi tafsirin yamma, da daddare ana ce min malam ko ƙofar gida kar ka leko, za a iya harbin mutum. Kuma mu san abin da ke faruwa a Imo, mu san abin da ke faruwa a Anambra, mu san abin da ke faruwa a Zamfara, mu san abin da ke faruwa a wannan guraren. Farkon gwamnatin haka ne? Ai ba haka ba ne. Bakin mu shi ya jawo mana, mun riga tsine wannan gwamnatin. Da haka Allah ya ce bari in dawo ni ma. Saboda haka ya dawo, aka sake dawowa insecurity din. Kuma wallahi in ba mu gyara ba, yunwar ko yunwar ba dai Allah ba ne muke masa isgilanci, yunwar sai ta dawo in ba mu gyara ba. Wa in uttum uduna. Saboda haka ƴan uwanmu yanzu Dr. Isa Ali, sai ka samu musulmai 10 sun zage shi, sannan kaga wanda ba musulmi ba mutum ɗaya. Hausawa ba Hausawa da Fulani, an taba jin, ku yi haƙuri, an taba jin Osinbajo an fito ana masa wannan? Duk yadda ake da adawa da Amaechi an fito an kirkiro irin wayan nan? Duk yadda ake adawa da Fashola a Lagos, ai an san faction da ake da shi a cikin Lagos, an yi wa Fashola wannan abun? Sai mu musulmai ahlus sunna. Allah ya gyara al'amuranmu. Assalamu alaikum.